إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, kama yanda muka sanar tun ɗazu da safe cewa insha Allahu ta'ala cikin wannan dare bayan sallar isha'i za mu yi karatu wanda za mu bayyana inkarin wani munkari da ya faru a wannan aikin hajji na bana, wani abu da wani cikin alhazai ya yi, kuma wannan munkari ko ba a ɗakin Allah aka yi shi ba, munkari ne, abu ne mai muni wanda ya kamata a tsawatar akan wannan abu, ya kamata a yi jan kunne akan wannan aiki saboda muninsa. Da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya saboda ni'imominsa da ya azurta mu da su, daga ciki abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta wani ɓangare na al'ummar musulmi daga wurare daban-daban a duniya, Allah ya azurta su da halattar aikin hajji da zuwa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala da sauke farali. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta wannan ƙasa da shugabanni masu ƙoƙari, masu himma, waɗanda suka samar da duk abin da ake buƙata don a gudanar da aikin hajji cikin kwanciyar hankali da annashuwa. Kuma haka ya kasance, an yi aikin hajji lafiya, an kammala aikin hajji lafiya. Dukkanin alhazai daga ko'ina na duniya suna son barka, suna godiya ga Allah, sannan suna addu'o'i na alkhairi ga hukumar ita ƙasar Saudiyya saboda maɗuɗin kuɗin da ta kashe don wannan ibada ta tafi yadda ya kamata, kuma alhazai su yi ta cikin daɗin rai da kwanciyar hankali. To, bayan wannan, ‘yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min adhabin alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina kafaru, lallai waɗanda suka kafirta, wa yasudduna an sabilillah, kuma suke tare mutane daga bin tafarkin Allah, suke hana mutane bin Allah, wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad, kuma suke tare mutane daga ɗakin Allah, suna hana su zuwa wannan ɗakin Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ga wanda zai yi ɗawafi, da wanda zai yi i'tikafi, da wanda zai yi sallah, da wanda zai yi umara, da wanda zai yi aikin hajji, da wanda zai yi kaza. Wannan ɗakin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ga waɗannan mutane, to masu tare mutane zuwa ga ɗakin Allah, wa yasudduna an sabil wal masjidil haram allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad, Sai Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin, duk wanda ya yi yunƙurin yin ta'addanci a wannan ɗaki na Allah, farfajiyar ɗakin Allah, wato hududul haram, iyakokin harami, duk wanda ya yi yunƙurin yin ta'addanci a waɗannan iyakoki na harami, Allah ya ce nuziquhu min azabin alim, wannan za mu ɗanɗana masa wani nau'i na azaba mai raɗaɗi, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Wa man yurid fihi bi ilhadin nuziquhu min azabin alim. Duk a inda kai saɓan Allah, saɓan Allah ne, ko Amerika ne ko Ingila ko China, duk inda ka je kai saɓan Allah yana nan a saɓan Allah, kuma mala'iku suna tare da kai za su rubuta maka zunubin wannan saɓan Allah da ka aikata, ko a ina ka aikata shi. To amma ka dawo ko a ce ka shiryo tafiya ka taho har ɗakin Allah, ka rasa inda za ka yi fasikanci, ka rasa inda za ka yi laifi, ka rasa inda za ka saɓa wa Allah har sai ka zo har ɗakin Allah. Har sai ka zo har ɗakin Allah. A ɗakin Allah za ka aikata abin da za ka aikata na saɓan Allah. A ɗakin Allah, a cikin harami, za ka yi ilhadi a cikin harami, ka yi ta'addanci a cikin harami, ka zaikewa iyakokin Allah. To wannan laifi ne na musamman, private laifi ne na musamman. In a China ka yi laifi ne guda ɗaya, amma in ka taso ka zo har ɗakin Allah sannan ka aikata wannan laifin, to zunubin yana ninkuwa, munin laifin yana ƙaruwa. Jama'a, kar in kai ku da nisa, bari in kunna muku shi wannan alhaji da nake so mu yi magana a kansa, mu yi kuma bayanin munin abin da ya aikata a ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Bari in kunna muku shi wannan alhaji, ku ji abin da ya aikata, sannan mu zo mu yi bayanin munin wannan aiki.
Allah, duk sanda za mu dawo garin nan, Allah ka sauke mu kusa da harami. Allah, wa'annan gunduma gunduman hotel hotel, Allah ka sa mu da kwana a cikin su. Domin gangaro sai masallaci. Allah ka raba mu da zama a masbala. Allah ka raba mu da zama a masbala. Ko Shahar Mansur, ko Kudai, ko Zigagar, ko Alhangur, ko bayan gari. Allah ka sa mu dinga sauka a dab da harami. Ya Allah ka sa mu dinga sauka a dab da harami. Ya Allah, da tauhid ɗin nan, Allah kar ka shi rayuwar mu masu kwana a cikin sa. Abin da ake ci a shi, Allah ka sa a ci tare da mu. Zamzam ɗin nan, Allah ka sauke mu a cikin sa. Rotana ɗin nan, Allah ka sa mu kwana mu ci abin da ake ci. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, Allah ka zo daga sama lafiya. Allah ka sa kar a sace mu. In mun koma, Allah ka sa kar a sace mu. Wannan yayi na satar mutane, Allah ka sa ban da mu. Allah ka tsare mu. Masu satan nan, Allah ka yi mana maganin su. In sun fito, Allah ka zaunar da mu. In mun fito, Allah ka zaunar da su. Allah ya sa kar mu gan su. Allah ya sa kar su gan mu. Allah ya sa kar mu gan su. Allah ya sa kar su gan mu. Allah ya sa kar mu gan su. Allah ya sa kar su gan mu. Allah, mutanen nan duka suke yanzu, Allah ka tsare mu. Allah, mutanen nan ba sa gane waɗanda suka gaji kiba da masu jin daɗi. Allah ka sa kar mu gan su. Allah ya sa kar su gan mu. Ya wadudi ya zal arshil majid, ya fa'alil lima yurid. Ya ƴan mata, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. Sauran matattaki da suka zo wannan aikin hajji, Allah ka sallame su. Duk wacce take ita kaɗai, Allah ya sa a yi mata kishiya. Duk wacce bata ce abu ba, Allah ya sa da ita za a fara. Duk matar da bata ce abu ba, Allah ya sa da ita za a fara. Ya Allah ka sa ƙara musu kishiya a wuri ƴaƴansu. Allah ka sa ƙara musu kishiya a wuri ƴaƴansu. Ya Allah ka sa ƙara musu kishiya a wuri ƴaƴansu. Duk wacce bata ce abu ba, Allah ya sa da ita za a fara. Wacce ta harare ni, Allah ya isa. Wacce ta faɗi baƙar magana a kaina, Allah ya isa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Al'umma, na san kun saurari Waɗannan addu'o'i na ɗaya daga cikin alhazan Najeriya daga garin Zaria a cikin harami, a ɗakin Allah, a cikin dandazon alhazai, wannan alhaji ɗan Kannywood ya tashi yana addu'a. To wannan shine kawai sunan da za mu iya bashi, Alhaji ɗan Kannywood. Wato wannan shine sunan da za mu iya bashi, Alhaji ɗan Kannywood, Alhaji ɗan Kannywood. To inda matsalar take jama'a shine, wato abinda wannan alhaji ya yi a cikin ibada mafi girma, ibada wacce babu wata ibada sama da ita duk duniya, daga farkon duniya har ƙarshenta, babu wata ibada da za a bauta wa Allah da ita da ta kai addu'a. Babu wata ibada da za a bauta wa Allah da ita da ta kai ka ɗaga hannunka ka gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala buƙatunka. Saboda girman wannan ibada ta kasance tana da ladubai, tana da ƙa'idoji, tana da hurumi, tana da ladabi da addinin musulunci ya tanada. Saboda mai addu'a yana ganawa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a addu'a ana izgilanci, ba a addu'a ana barkwanci, ba a addu'a ana wasa da dariya. Allah ba abun wasa ba ne, addu'a ba abar wasa ba ce. Shi yasa malaman musulunci suka yi ijima'i cewa duk wanda ya yi dariya yana sallah, to an yi ijima'i cewa sallarsa ta ɓaci. Duk wanda yana cikin sallah kawai sai ya yi dariya. Me yasa? Saboda a sallah akwai addu'a a cikin sallah. Duk wanda ya yi dariya a cikin sallah, to sallarsa ta ɓaci. Duk wanda ya yi dariya a cikin sallah, sallarsa ta ɓaci. Ijima'i na malaman musulunci, babu saɓani, babu saɓani. Saboda me? Saboda addu'a bawa ne yake ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin addu'a lokaci ne da bawa yake halatto girman Allah. A lokacin addu'a lokaci ne da bawa yake ƙaddara cewa yana ganawa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Yana magana, Allah na sauraronsa. A lokacin addu'a bawa yana ƙaddara cewa yana zance ne da Allah, yunaji rabbahu, kama yana ganawa da Allah. Da haka addu'a ta zama ibada mafi girma wacce ake bayyana khushu'i, ake bayyana ƙanƙan da kai ga Allah, ake bayyana girman Allah, ake bayyana khushu'i, ba wasa da dariya da barkwanci da shaƙiyanci da izgilanci. Kuma a harami in ka yi a Zaria kana barkwanci a cikin addu'a, abin da ka saba na wasa da ibada, wasa da addu'a ya wuce Zaria. A ɗakin Allah, a ɗakin Allah, a kwanakin Mina. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah ta'ala ya faɗi ladabin addu'a, Allah ya faɗi ƙa'ida ta addu'a, saboda kasancewar addu'a ganawar bawa ce da Ubangijinsa. Bawa ne yake ganawa da Allah, bawa ne yake zance da Allah.
Ana buƙatar a wannan yanayi bawa ya kasance mai bayyanar da ƙasƙantar da kai ga Allah, bawa ya kasance mai halatto da girman Allah, domin yana magana ne da Allah. Allah ta'ala ya ce, ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya. Allah ya ce, innahu la yuhibbul mu'tadin. Lallai Allah baya son masu ta'addanci a cikin addu'a. Ud'u rabbakum, ku roƙi Ubangijinku, tadarru'an, kuna masu ƙasƙantar da kai, wa khufiya, kuna masu yin addu'ar a asirce. Ku yi addu'ar a asirce ba tare da bayyanawa ba. Ƙa'ida ta addu'a ba a yin ta ma a bayyane, idan ba inda ya zo a sunna cewa nan ana bayyana addu'a za a yi ta ba. Kama addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi cikin alqunut. Idan manzo Allah zai yi alqunutu, yakan bayyana addu'a, mamu suna cewa amin amin. Duk inda ba alqunutu ba, ba inda aka ce ka tara mutane kana addu'a, kana bayyana lafazin addu'a suna cewa amin, kana Allahumma kaza da kaza suna cewa amin. Babu inda ya zo a shari'a, babu inda wannan ya zo. Ana yin addu'a ne a asirce, kowa yana ɗaga hannunsa ne ya roƙi Allah buƙatarsa, kuma ya yi addu'ar a asirce, ba a yi bayyana ba. To shi wannan ba wai zancen ya bayyana addu'a nan za mu yi masa raddi ba, mu ce ai ga ƙa'idar addu'a ana yin ta ne a asirce. A'a, shi izgilanci ne yake yi wa Allah, barkwanci ya mai da ibada ta addu'a, shaƙiyanci yake yi a cikin addu'a, ta'addanci yake yi wa Allah a cikin addu'a. A ina? A harami, ba a Zariya ba fa. Shi shaƙiyancinsa da ta'addancinsa ga Allah ya wuce Zariya. A ina? Harami. Haɗakin Allah zai je yayi shaƙiyanci, haɗakin Allah zai yi izgilanci da me? Da addu'a. Kun ji dai abubuwan da yake faɗa, kun ji dai abubuwan da yake faɗa. Yana barkwanci da matan mutane, yana wasa da dariya da matan mutane. A ina? Matan da ka tara matanka ne? Matan da suke gabanka matanka ne? Matan aurenka ne? Ka tara matan mutane kana shaƙiyanci, kana izgilanci, kana barkwanci da matan mutane duk cikin addu'a. Duk wacce bata ce amin ba, Allah ya sa da ita za a fara wa kishiya. Wacce ta harare ni, Allah ya isa. Barkwanci da matan mutane a ɗakin Allah, shaƙiyanci, izgilanci da addu'a a ina? A ɗakin Allah, a harami. A harami kana zolayar mata, kana wasa da su, ba aurensu kake ba. Me kai ka zolayar su? Me kai ka wasa da matan mutane, ba auren su kake ba? A ɗakin Allah, a ɗakin Allah kuma kai ba ka tafi da taka matar ba. Me ya kai ka wasa da matan mutane a ɗakin Allah? Kana zolayar su, kana shaƙiyanci, kana barkwanci, kana sa mutane suna kyakyacewa da dariya, wai kuma wai addu'a ake yi, amin. Wai sai mutum ya ce amin sai ya tuntsire da dariya. A ina? A ɗakin Allah. Shaƙiyancinka ya wuce Zariya, izgilancinka da shaƙiyancinka ya wuce Zariya, ya kai ka sa ƙafa ka je har ɗakin Allah kana wannan shaƙiyanci, kana wasa da addu'a, kana izgilanci da addu'a, kana wato bawa mutane dariya da abin da ya shafi addu'a. Addu'a ce ta zama abin dariya. Addu'a da lokacin da mutum yake tattara hankalinsa ya nutsu, inda hali ma a ga hawaye a idanun mutum saboda tsoron Allah, Da kuma girman Allah da girman addu'a da sanin cewa da Allah yake magana, da sanin cewa yana ganawa ne da Allah. Amma ana wannan shaƙiyanci, ana wannan sharholiya da wasa, kuma wai ka mai da abin ma ɗabi'arka. Alhaji ɗan Kannywood, Alhaji ɗan Kannywood, ka mai da wannan ɗabi'arka a ko'ina, a ko'ina ka zauna shaƙiyanci da addu'a shine aikinka. To bari mu yi ma wa'azi, ko Allah subhanahu wata'ala zai sa ka ɗauki wannan wa'azin. Alhaji ɗan Kannywood, ɗauko Ƙur'ani, buɗe Suratul A'raf, shiga aya ta 55. Allah ya ce, "Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya, innahu la yuhibbul mu'tadin." Allah ta'ala ya ce, "Ud'u rabbakum," in za ku yi addu'a ku roƙi Ubangijinku, tadarru'an, kuna masu ƙasƙantar da kai, wa khufiya, kuma ku yi addu'ar a asirce, a ɓoye, innahu la yuhibbul mu'tadin, lallai Allah baya son masu ta'addanci a cikin addu'a. Albagawi da ya zo ƙarƙashin wannan aya zai fassara ta, sai ya ce, tadarru'an ay tazallulan wastikanatan. In za ku yi addu'a, Allah ya ce ku yi addu'a cikin ƙasƙantar da kai, cikin ƙasƙantar da kai a ga Allah subhanahu wa ta'ala. In za ku yi addu'a, ku yi addu'a kuna masu ƙasƙantar da kai ga Allah, tazallulan, kuna ƙasƙanta, wastikanatan, kuna cikin nutsuwa da girmama Allah da ƙasƙantar da kai ga Allah. Wa khufiya, ya ce ai sirran, ai sirran, ku yi addu'a ɗin a asirce, in ji Allah. Ya ce ƙala al-Hasan, al-Imam Hasan al-Basri yake cewa, baina da'wati sirri wa da'wati al-alaniya 70 dhi'fa. Al-Hasan al-Basri ya ce tsakanin addu'ar da aka yi ta a bayyane da addu'ar da aka yi ta a asirce akwai daraja 70 tsakaninsu. Akwai daraja 70 tsakanin waɗannan addu'o'i. Wato addu'ar da aka yi ta a bayyane da addu'ar da aka yi ta a asirce akwai bambanci tsakaninsu. Wacce aka yi ta a asirce ta fi wacce aka yi ta a bayyane sama da sau 70. Sai ya ce, laqad kana almuslimuna yajtahiduna fi du'a wa ma yusma'u lahum sautun. Imam Al-Hasan Al-Basri ya ce musulmi sun kasance, musulmi na gari, ba shi wannan ɗan Kannywood ba, Alhaji ɗan Kannywood ba shi ba, musulmi na gari, in ji Hassan Al-Basri, ya ce sun kasance in za su yi addu'a, yad'una Allah, suna roƙon Allah, wa ma yusma'u lahum sautun, ba a jin sautin abin da suke gaya wa Allah. Wannan shine ka'idar addu'a. Suna addu'a ba a jin me suke roƙa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ƙasƙantar da kai, saboda aiki da Alƙur'ani, saboda bin doka, saboda girmama Allah subhanahu wa ta'ala, za su yi addu'a ba a jin abin da suke faɗa. Ya ce, wa inna Allah zakara abdan salihan radiyallahu anhu, wa inna Allah zakara abdan salihan radiya fi'ila faqala idh nada rabbahu nida'an khafiya. Sai Al-Hasan al-Basri ya ce, ba ku ji abin da Allah ya faɗa ba game da Annabi Zakariya alaihi salam? Kaf ha ya ayin sad, zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Sai Allah ya ce, idh nada rabbahu nida'an khafiya. Addu'ar Annabi Zakariya wacce Allah ya amsa masa addu'arsa, sai da Allah kuma ya dawo ya faɗi a wanne irin yanayi Annabi Zakariya ya yi addu'a.
Da ya sa Allah ya amsa addu'ar tasa. Idh nada rabbahu nida'an khafiya. Addu'a yayi wacce take cike da ladiban addu'a. Addu'a yayi wacce take cike da girman Allah da sanin girman Allah. Addu'a yayi wacce take cike da nuna girman addu'a da sanin girman ita wannan ibada. Addu'a yayi yana mai girmama Allah, yana mai girmama addu'a. Idh nada rabbahu nida'an khafiya. Lokacin da ya roƙi ubangijinsa, addu'a da ya yi ta nida'an, wani kira, khafiyan, a ɓoye, ba wanda ya ji daga shi sai Allah. Kunnuwansa ba su ji abin da yake roƙon Allah ba. Idh nada rabbahu nida'an khafiya. Kai ka ce zuciyar ce kaɗai take magana, harshensa kawai kaɗawa yake yi, harshen ne kawai yake kaɗawa, amma babu wani sauti na addu'ar da ya fito. Wannan yanayin, wannan condition ɗin, sai Allah ya yaba abin. Sannan sai Allah ya faɗi, ba wanda ya san abin da Annabi Zakariya ya roƙa. Kawai a cikin Suratu Maryam ne Allah ya gaya mana: Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Waɗannan addu'o'in da Annabi Zakariya yayi, ba wanda ya ji su sai da Allah ya faɗa. Ba wanda ya san abin da Annabi Zakariya ya roƙi Allah sai da Allah ya faɗa. To haka annabawa suke girmama Allah, haka annabawa suke girmama addu'a, haka annabawa suka san darajar addu'a, suka san mahimmancinta. Ba su mai da ita wato abin nan abin social media ba. Ba su mai da addu'a abin wasa da barkwanci. Ba su mai da addu'a abin da za a dinga yi ana tuntsirewa da dariya ba, har ana buga kafa. Da kun ga bidiyon, ko ce wanda ya ga bidiyon zai ga akwai wani mutum da yake kusa da shi wannan Kannywood ɗin, Alhaji Kannywood. Akwai wani mutum da yake kusa da shi, yana zaune ana addu'ar, ya ɗaga hannu ana addu'ar, amma ana cikin addu'a har tuntsirewa yake da dariya, har sai ya ɗaga kafa sama sai ya dawo da ita ya buga saboda dariya. Ko kuma Allah ake roƙa a ina? A harami, a ɗakin Allah. Da Zariya ne ma da sauƙi. Da Zariya kake wannan shaƙiyancin yanda ka saba a Zariya, tunda dai a Zariya ba mu san akwai wani ɗaki na Allah a Zariya ba ko? Kuma a Zariya ba mu san Allah ya taɓa aiko wani annabi Zariya ba. Akwai wani annabi da Allah ya aiko Zariya? To da a Zariya kake wannan shaƙiyancin da izgilancin, laifi ne babba, amma da sauƙi a ce ka wanke kafa a ɗakin Allah. A ɗakin Allah zaka dinga mai da addu'a abin izgilanci da wasa. Kana barkwanci, kana zolayar matan mutane. Wa ya halatta maka ka dinga zolayar matan mutane? Matanka ne? Matansu sun biya musu aikin hajji, mazansu sun biya musu aikin hajji. Kai kuma Alhaji Kannywood kaje kana ta zolayar matan mutane a ɗakin.
Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi fama da talauci ba. Na'am, kafin a aiko shi ya kasance baya da shi, har ma ya kasance yana yi wa Qurayshawa, mutanen Makka, kiwo, kiwon dabbobi, suna ɗan bashi wani abu. Wannan kafin a aiko shi ya zama annabi. Amma bayan ya zama annabi, to bai zama wanda baya da shi ba. Allah ce wajadaka a'ilan fa aghna. Allah ya same ka baka da shi kuma ya wadatar da kai. Allah ya wadatar da shi da abin da yake sadaka, yake kyauta, yake taimako da shi, kuma ya wadatar da shi wadata ta zuci. Na'am, akan ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Nana Aisha ta ce, sai a kwana 3 ba a ɗora tukunya a gidansa ba. Abinda ake ci a gidansa dabino da ruwa.
Shine abincinsa, sai su kwana 3 ba wani dafaffen abinci da aka ci. Wannan ba saboda talauci ba ne, saboda duk abin da ya shigo hannunsa zai raba. Duk abin da ya shigo hannunsa, to in dai akwai masu buƙata, to ba zai kwana a hannunsa ba. Amma shi ma duk da haka, bayan an yi fathu Khaybar, an samu ni'ima da arziki na mutanen Khaybar, Annabi yakan ware wa iyalansa abincin shekara. Kaga maganar Aisha kenan, gabanin haka ne, gabanin wannan shekara ta 7 aka yi fathu Khaybar. Kaga ƙarshe ƙarshen rayuwarsa kenan. To a lokacin ma sahabbai duk sun samu walwala, abin da da ake ta fama na dashi a Madina, to Allah ya kawo canjin rayuwa, ya zama na sahabbai suna da shi a wannan lokacin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyauta. Lokacin da aka yi yaƙin Hunain, ghazwat Hunain, dukiyar da ya samu ta kabilar Hawazin, haka ya ringa kyautar raƙuma ɗari ɗari da ba Uyayna ta ya ba al-Aqra ibn Habis da sauran waɗanda suke cikin al-mu'allafatu qulubuhum da suka musulunta ba su daɗe shiga musulunci ba, Nabi ya dinga ba su raƙuma ɗari ɗari. Wanda zai kyautar raƙumi 100, da duba da ya je hajjinsa ta raƙumi 100 ya layya da ita, raƙumi 100 ya layya da shi. Saboda haka yana da shi, ba wai ba da shi, amma baya barin ya kwana a hannunsa ga mabukata. Wani lokaci ma idan wani mabukacin zai zo ya tambaye shi alhalin babu a hannunsa, sai ce aje gurin wani, aje gurin wani a karɓo, in an samu a biya shi. Shine har ya kasance an karɓi a kwanan sha'ir, sa'i na sha'ir daga wurin wani bai Yahude maƙwabcinsa da suke ciniki. Aka ce ya rasu, silkensa yana hannunsa, abin nan a jingina. Shikenan waɗanda suke makiya Annabi sallallahu alaihi wasallama da hadisansa suka ce, kun ji ko, wai Annabi ya mutu, ai ana bai Yahude yana bin shi bashi. Ba saboda ba ya da shi ba, sai dan kasancewar a lokacin da ake buƙata babu shi a hannunsa, saboda baya bari, bayarwa yake. Wani da ya zo yanzu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, na zo daga wajen mutane na, ina so kuma ka yi min, ka bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dabbobi masu yawan gaske wanda suke cika hanya. Atahu ma bainal jabalain, ma yamla'u bainal jabalain, masu yawa. Ya koma wajen mutanensa ya ce cewa ku musulunta, ku musulunta, na zo daga wajen wanda yake yu'ti ata'a man la yakhafu al-faqa, na zo daga mutumin da yake kyauta ba tsoron talauci. Saboda haka Annabi, kai kace lokaci ya ko? Saboda haka talauci na babu, Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a aiko shi yayi wannan rayuwa, amma bayan Allah ya aiko shi ya wadata shi, kuma ya kasance mai bayarwa ne. Cutarwa kamar wannan an cutar da shi da yawa tun yana Makka, haka nan bayan yayi hijira aka dinga biyo shi ana ta ƙoƙarin yadda za a cutar da shi. Wannan anwa al'aza haka ne. To shine ya ce duk bayan wannan kai kuma tusha anta billahi wallahi, ka zo kana ɓata lokacin kana wani takama da wargi, kana takama da wasanni, wato ka sanya duniya ita ce kawai a gabanka, kana jin yadda annabawa suka sha wahala akan bin hanyar Allah. Fa ya daraha bil hazni inna mazaraha qaribun walakin duna zalika ahwalu. Ya gidanta da yake cikin duwar watsu kan tuddai, ce inda mazaraha qaribun, aje a ziyarce ta abu ne, wato gurin ziyartar ta kusa yake, ba nesa take ba, amma duna zalika ahwalu, akwai ababen ban tsoro da yawa kafin a kai gare ta. Wato musuluncin gashi nan ana ganin shi, amma kafin a kai ga abin da za a samu na yardar Allah, to sai an yi haƙuri, sai an jure wa dukkan wata jarraba, sai an cire kwaɗayin duniya, sai an kawar da kai, sai an daina sauraron huɗubar shaiɗanu na mutane da aljanu.